Littafin ɗaukar fansa, wallafawar Aisha Asas. Idan mai saurare na biye da mu a cikin littafin ɗaukar fansa, mun tsaya ne a inda Habu ya je ya yi wa Amsai juyen nono, har ma ya rakota bakin ƙofar gidansu yake nema za ta yi masa alfarma da ya dinga zuwa jefi-jefi suna gaisawa. Suka yi sallama suka taho, yayin da takaici da baƙin ciki ya durfafi zuciyarsa, domin yana ganin ya tsaya da jahilar da bata san me take yi ba. Ya ce, wallahi ina jajanta mata kasancewarta a wannan ƙauyen, ka duba don Allah, wannan yarinyar tamkar ita ce ta yi kanta saboda kyau, amma jahilci ya yi mata naƙasu. Sani ya yi dariya, domin idan da sabo ya ci a ce ya saba da ire-iren waɗannan maganganun na Habu. To a nan muka tsaya, yanzu kwa shirin zai ɗaura. Ita kuwa Amsai cikin gida ta nufa, cike da mamakin dalilin zuwan Habu wajenta. Ba kowa a gidan sai ummanta. Ta yi sallama, amma shiru ba amsa. Kai tsaye wurin mahaifiyarta ta nufa, ta duka har ƙasa ta gaishe ta, sannan ta ajiye mata kuɗin nonon. Jinkirta miƙewa ta yi ko hakan zai sa ta yi sa'a ta tambaye ta dalilin da ya sa kuɗin suka yi yawa. Jin shiru na wasu 'yan daƙiƙu ya tabbatar mata da ba abin da zai fito daga bakinta. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta nufi bukkarta, zuciyarta cike da tsanar wannan al'adar tasu ta ƙin yi wa ɗan fari magana. Ko da yake ita mahaifiyar tata kamar ta yi wa al'adar gurguwar fahimta, domin waɗansu iyaye da yawa na amsa gaisuwar 'ya'yan farinsu. Doguwar hira ko jansa a jiki ne dai ba sa yi, ko kuma shiga wani sha'ani nasu in ya taso. Amma ita ko sallama idan ta yi, mahaifiyar tata ba ta amsawa. Ita kuwa Yinna a fakaice ta bi ta da kallo bayan ta tashi. A ranta tana yaba hankalin 'yar tata tare da sanya mata albarka. Ganin yawan kuɗin ya tabbatar mata juye aka yi mata, wanda hakan na nufin 'yar tata ta yi saurayin da ta aminta da shi. Dalili bata taɓa aminta da juye daga kowa ba, duk da cewa samari da dama kan so yi mata. Ta ƙarasa zancen zucinta da yi mata fatan alheri. Ita kuwa Amsai tana shigewa bukkarta ta zubar da zancen Habu ta shiga aikin gabanta. Ita dai fatanta ta yi gwaninta ko kuma laifin da zai sa Yinna ta yi mata magana. Kwanaki kusan 4 Habu bai zo wajen Amsai ba a ƙoƙarinsa na fitar da ita daga cikin zuciyarsa. Sai dai a kowace rana sai zuciyarsa ta ɗauko masa hoton fuskar Beauty kamar yadda yake kiranta da shi. Babu yadda ya iya, dole ya sauko daga dokin naƙi da ya hau. Don haka ya nemi Sani ya raka shi wajenta. Ita ko ko kaɗan ba ta yi murnar ganinsa ba, sannan kuma ba za a ce ta yi baƙin ciki ba. Dalili kuwa sam babu shi cikin sabgarta, ko kaɗan ba ta ɗaura a zuciyarta ba, bare abin ya dame ta. Hira yake zuba mata wadda galibi ta raja'a akan bayyana mata kyawun halitta da Allah ya huwace ta da shi. Shi dai a nashi ɓangaren fatansa su zama abokai. Buƙatarsa guda a wajenta ita ce idan zai koma birni ya koma da hotonta da zai nuna a abokansa da kullum suke tunzuro sa akan cewa babu kyawawan 'yan mata a ƙauyensu. Ita kuwa Amsai ba kasafai ta cika surutu ba, bare kuma ka ji tana hayaniya ko da mace 'yar uwarta. Bata cika sakewa ba, bare namiji da iyakarta da shi gaisuwa. Gane irin halinta ya sa a kusan kullum yana kan hanyar gidansu a ƙoƙarinsa na ganin ta saki jiki da shi. Yakan siyo duk abin da yake tunanin za su burge 'yan matan ƙauyen don samun sakewarta. Sai dai a yadda ya lura ko kaɗan ba abin duniya ba ne a gabanta. Zuwan da Habu yake yi kusan kullum har ya fara sa Yinna kwaɗaituwa da son sanin ko shi waye.
Sai dai bata san ta hanyar da za ta tambaya ba, saboda duk lokacin da Habu ke zuwa, mahaifinta yana gona ko ya je wani wuri. Ita kuwa Amsai ta yi shiru ne don tana son Yinna ta matsu kuma ta ƙagara har ta tambaye ta da kanta. Ganin Habu da ake yi a ƙofar gidan mahaifin Amsai ya sanya mutanen gari suka fara tsegunta zancen kwararo-kwararo, wanda ko kusa bai daidai da yadda shi Habun ke nufi ba. Sai dai duk da haka da yawa ba su yarda da zancen ba. A cewar su, ta yaya mutum mai girman kai da fariya irin Habu zai iya soyayya da 'yar ƙauyen da yake nuna wa kyara da tsana, gaskiya da kamar wuya? Ita kuwa Amsai, waɗanda ba su san ta ba idan suka ganta sukan tabbatar da ta cancanci ko mutumin da Habu ke kwaikwayon ɗabi'u da halayyarsa Bature, babu abin mamaki a ciki don ya faɗa kogin ƙaunarta. Ba ɗauki dogon lokaci ba maganar ta kai kunnen abban Amsai, inda ya ji maganar tamkar a mafarki. Cike da murna da annashuwa ya baro gonarsa zuwa gida, bayan wani matashin dattijo ya ankarar da shi. A hanya babu abin da yake yi in banda addu'ar Allah ya sa zancen ya kasance gaskiya ba labarin ƙanzon kurege ba, kuma Allah ya sa Habu ɗan mai gari ɗin ne ba wani ba. Wata doguwar sallama da bai saba yin irin ta ba ya kama yi tun daga zauren gida har ya shiga, wanda hakan ya alamanta wa iyalansa lallai akwai wata a ƙasa, wadda fuskarsa ta kasa ɓoye ilahiran farin cikin da ke tattare da shi. Mahaifiyar Amsa ta tashi da sauri, fuskar ta ɗauke da annuri, ta tare sa. Kallon ta yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Sannu Hajara." "Yauwa mai gida, sannu da zuwa, ya aikin?" Ta amsa masa cikin gurɓatacciyar Hausa. Sai da ya ajiye jallansa da gatari a gefe guda, sannan ya zauna a shimfiɗar da ta yi masa, ya mimmiƙe ƙafafunsa, ya ɗaura hannayensa a kan cinyoyinsa. A karo na uku ya ƙara kallon matarsa da ke zaune kusa da shi, tana jiran jin albishir ɗin da zai sanar da ita. Har ya buɗe baki zai yi magana sai tuna da matsayin Amsai a wajenta. Hakan ta sa ya ƙwallara mata kira. Tana bayan bukkarta tana ciccire ciyawar da ta fara fitowa a shukar masarar da ke bayan gida. Don haka a cikin sauri ta watsar da ciyawar da ke hannunta, ko ɗauraye hannayenta ba ta yi ba, ta nufi wajen kiran da mahaifinta ya yi mata. "Abba, sannu da dawowa." "Yauwa Amsai, ya gida?" "Lafiya ƙalau Abba." Ta ba shi amsa cikin ladabi da biyayya. Sai da ya miƙe ya leƙa ƙofar gida don ya duba idan ba wani mai shirin shiga gida. Sannan ya koma ya zauna. Ya umarce ta da ta zauna kusa da shi. Ya fita ne don gudun wani ya faɗo cikin gidan ya gan shi da ɗiyarsa ta fara a kusa da shi suna magana, wadda za a yi masa kallon tsantsar rashin kunya. Cikin harshen su na Buzanci ya fara magana a tsanake. "Amsai, wata magana na ji tana yawo a gari wadda nake fatan ta zama gaskiya." Ya yi gyaran murya sannan ya ci gaba da faɗin. "An faɗa min yaron nan ɗan wajen mai gari na zuwa wajen ki, shin haka ne?" Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa ba tare da ta ce uffam ba, fuskar ta cike da kunya, wadda shi kuwa kan ya tabbatar mishi da maganar da mutane ke faɗa gaskiya ne. Bai san lokacin da ya janyo ta jikinsa ya rungume ba saboda tsananin jin daɗi. Amsai kuwa wani farin ciki ne ya mamaye ilahirin zuciyarta, domin wannan shine karo na farko da ta taɓa jinta a jikin mahaifinta. Take a da ta ji kibiyar so da ƙaunar Habu ta caki ƙahon zuciyarta. Motsin da abbanta ya jiyo daga can ƙofar shigowa ya sa ya miƙe da sauri mai kama da gudu ya nufi bayan bukkarsa. Ita kuwa yin dama tun da Amsai ta iso wajen kiran ta tashi ta matsa nesa da su, amma tana jiyo duk abin da suke cewa. Jin motsin shigowa ya sanya ita ma cikin hanzari ta miƙe ta shige bukkarta. To mai saurare, za mu ɗiga aya a iya haka a cikin littafin Ɗaukar Fansa, wallafawar Aisha Asas. Sunana Hauwa Ibrahim Yakub, ina tare da ku a Aminci TV. Ku yi subscribe domin samun managartan shirye-shirye masu faɗakarwa gami da wa'azantarwa.